Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Waƙa a Bakin Mai Ita, wanda ni Husaini Bello Mijin Yawa zan jagoranta. A mai sauraro zai so ya ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
A sunana Suleiman, wanda aka fi sani da Justice. A tarihi na kuma, takaitaccen tarihi na zan bayar a taƙaice. A farko na taso na yi primary school ɗina. Daga primary school Allah ya bani sa'a na gama, na tafi secondary school. Nan ma kuma Allah ya taimake ni na gama ba tare da samun wata matsala ba. Na shiga higher institution. A halin yanzu dai ina final year a higher institution, zan haɗa digiri ɗina da yardar Allah.
A me ya jawo hankalinka ka fara harkan waƙa?
To, wannan tambaya da kai mun tana da nauyi, kuma na ji daɗi da kai min ita saboda in jawo hankalin dukkan wani mai kallon da yake da ra'ayin wannan sana'a tamu, ya tabbatar da cewa in ya sa a ranshi zai yi, Allah zai taimake shi zai yi ta. Abin da ya ja hankali na, ni na kasance tun ina primary school ma'abocin kallon shirye-shiryen wasan Hausa ne. To sai na ji zuciyata tana da na'am akan abin, kuma ina da ra'ayin hakan. Sai nake samun mahaifina nake faɗa mai cewa ina da ra'ayin shiga harkar fim. Sai yake nuna da cewa ai sai na gama karatu, saboda harkar fim ba a amfani da jahilai a cikinta, sannan kuma dole sai kana da sani ko ɗanya ne za ka shiga. Sai na kuma yadda na bi shawarar ainihin mahaifina har na kawo wannan matsayi. Abin da ya ja hankalina kuwa, gani ne fa waƙa nan da ake yi, gashi za mu zauna mu ji waƙar wasu, kuma cikin 'yan mintuna ƙanƙani sai mu haddace ta. To me zai hana mu ba za mu yi amfani da tamu ƙwaƙwalwar ba, mu ma mu rubuta tamu? To abin da ya ɗan ja hankalina kenan, ina rubutu, in na rubuta haka sai in ga bata yi ba, sai in canja. In na rubuta sai in ga bata yi ba, sai in canja. Har Allah ya kawo waƙa ta farko, dan ko kuma in ce waƙar da na fi so ne gaskiya, saboda na yi waƙoƙi da dama, amma waƙar da na fi so ita ce waƙar da na ba da labarin kaina.
Ok, ita wannan waƙar da ka ba da labarin kanka, me yake ƙunshe a ciki?
Eh to, duk wanda ya ji waƙar nan tawa ya san cewa wannan waƙar labarin kaina na bayar, kuma idan ka kalli waƙar har ƙarshen ta za ka ga labarin ya tafi da ni, saboda abubuwan da na faɗa da matsalar da na samu ga ta a tattare da ni. Wanda kuma hakan bai sa na bar zuciyata na bari ta nakasa ba, dan in ka ji an ce nakasasshe, wanda bai da zuciyar da zai tashi ya nemi nashi, to shi ake kira da nakasasshe. Sai kuma ban yi amfani da matsalar da na samu ba, tunda na tabbatar dai daga Allah ne, kuma sai na yadda bari in riƙe sana'ar waƙa, maybe za ta iya taimako na na zama wani ko kuma na riƙe kaina har in taimaki wasu, kuma Allah ya sa an kai ga haka.
Ok, mai sauraro zai so ya ji a wani irin matsala ka samu a wani irin matsala ka samu haka ke cikakken bayanin cewa da ka tsaya kana yin bara gwanda ka tsaya ka nemi naka da kanka.
Na samu matsaloli da dama wanda yake ba za su faɗi duka ba, sai dai in taƙaita. Amma zan faɗi matsalolin da suka fi samuwa da ni kuma na ji su sosai a zuciyata, har ni kaina sai da na tausaya wa kaina. Matsalar da na samu, na kasance da in zan je na yi waƙa haka ko kuma ina bin wanda suka iya waƙa, ina ɗan fuskantar matsaloli kaɗan, wanda yake kuma dama in dai za ka koyi abu ko kuma kana son abu, in baka yi haƙuri ba, ba za ka samu ka kai ga cimma nasara ga abun ba. To amma ni Allah ya sa na samu wannan nasarar, na yi haƙurin. Na yi game da matsaloli, don wataran zan sha trekking tun daga gidanmu har in je studio, haka kuma zan dawo ba tare da na ci komai ba. So ko komai ina so na iya kuma ina so in koya. Amma duka waɗannan lokutan yanzu sun riga sun wuce, Allah kuma ya kawo sauƙin waɗannan barazanar da na samu da ita.
Ok, da yawa mutane za su ga ka ce kana waƙa, kuma da yawa wasu sun fi sanin ka a harkan comedy. Shin wani bayani za ka yi akan wannan harka?
To, gaskiya bayanin da zan yi akan wannan harka, farko dai gaskiya da na fara sai nake ganin kamar ai waƙan ba za ta yiwu ba. Don gaskiya da bani da wani matsalar larura hannu haka. Da lafiya ƙalau nake, ina da hannuna guda biyu, kuma sai nace cewa to ko in shiga fim ne. To amma a haka dai ina dai ɗan yin comedy haka, tun ma bana yin nawa, wani ne zai kira ni ya sa ni ɗan fito sau ɗaya haka na kama a Bana sai kuma Allah ya kawo ina da basiran da zan yi nawa. To wata rana kawai ina kwance sai zuciya na ya ɗan taɓa cewa menene zai sa ba zan yi waƙa akan abin da ya faru da ni ba. Na har na samu wannan matsala ta hannu, sai na ga to ai ya kamata kuma ne haka. Sai in rubuta baituka kamar uku zuwa huɗu, ba zan ƙara waiwayar takardar ba har sai na ƙara tuna matsalar, sai in zo in ƙara. A haka haka dai na ɗauki ɗan tsawon lokaci haka na rubuta waƙoƙin, ko in ce na rubuta waƙan. To shine sai yanzu kuma Allah ya sa na yi wannan waƙa haka. Kuma dai tabbas da comedy na fara yi, kuma akwai comedies ɗina da dama wanda kuma suna nan a YouTube ɗina na Ɗan Kunama.
Ok, daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, aƙalla ka yi waƙa kamar nawa?
Na dai yi waƙoƙi da yawa gaskiya. Kuma ina ga ina da waƙoƙi wanda wasu ma ba a san ni ne na yi su ba. Amma waƙa dai da ta sa aka san cewa ina waƙa har take taso da waɗancan, har masoya sukan ɗan neme ni ta lambobi na su ce min dama waƙa kaza kai kai da waƙar labarin nan na ita ce ta tashi sauran waƙoƙi.
Ok, ko za mai sauraro zai iya jin kaɗan daga cikin waƙan da ka na rera na Labari Na?
Ma'ana in yi shi yanzu kenan da bakina ba tare da a studio ba? A ba matsala. Eh, dama na riga na yi ta biyu kuma na yi ta farko dama already. To amma bari in fara muku da ta farkon ku masoya na. Waƙa na farko, akwai baitin farko opening nake cewa wani in ya tashi, wani in ya tashi nan wani ko zai kwanta, wani in ya wuce kanan wani shi zai taho. Rayuwa ku da nisa tamkar wani busar ƙaho, nawa in kun duba bayani ne mai zurfi. Na kasance ɗan talakawa ne dan ba ni da komai, kuma haka ne, tabbas ni ɗan talaka ne kuma ba ni da komai sai Allah.
Ok, kana da mata?
Ina da sa ran yi.
Wani jan hankali za ka yi ga 'yan uwanka mawaƙa?
Eh to, waƙa dai sana'a ce mai kyau idan har ka tsaftace harshenka, ka kuma san me za ka faɗa, sannan kuma menene muhimmancin abin da kake faɗa. Wanda ko an zo an maka tambaya a kansa, za ka ba da amsa daidai da yadda kalma ta waƙar ta shigo. To ina jan hankali na ga hankalin sauran mawaƙa da in za su yi waƙa su tsaftace kalamansu a waƙa, su kuma san menene ma'anar abin da suke faɗa a waƙa, sannan kuma ina waƙa ta fuskanta, wanda kuma saƙo za ta isarwa ga mai jinta.